Wannan gubar da kika bata ne, wadda idan mutum ya sha baya mutuwa sai wasu awanni sun cika kafin ya mutu. Irin ta nake so ki bani.
Ya aka yi ta ni ta faɗa miki bayan sirrin muka yi da ita?
Kin ga ni kuɗi ba matsala ta ba. Ki gaya mun ko nawa ne zan iya biyan ki, kawai ki kawo mani. Nawa zan baki?
Za ki iya biyan 50,000?
50 ba matsala ta bace, na yi miki alƙawari. Idan kika kawo min sai na baki kuɗin ki sannan in karɓa. Yaushe za ki kawo mani?
Gobe ina tunanin insha Allahu zan kawo.
Ba cire magana tunani, yaushe za ki kawo mani?
Gobe zan kawo miki magani ki bani kuɗi.
Na gode. Ina sauraron Insha Allah ban da matsala, wanda nake tare da shi ba zai sani ba.
Na gode. Ya zama sirri tsakanina da ke.
In Allah ya so yadda ne miki alƙawari gobe zan jira ki.
Shikenan ba damuwa. Kin san cutar da zan faɗa miki a kai? Kar ki sake maganin nan ya taɓa hannunki. Kuma sannan da kin je juyewa kawai zaki lokacin da za ta ci abincin. Za ki zuba mata, kar ki bari ya taɓa hannunki. In ya taɓa hannunki kika manta, za ki iya zuwa wani ya rasa ranshi saboda maganin yana da ƙarfi. Shi kenan. Kin tabbatar da sun kai 50,000? Kin tabbata? Kin tabbatar da ta ci abinci ta cikin zuba mata abincin nan?
Ni ke da tabbaci. Saboda haka na tsaya ta windo ina kallon ta sai da na tabbatar ta cinye abincin nan sannan na koma ɗaki.
To wallahi tallahi duk inda take yanzu na san ta mutu. Saboda ko a ina ne na tabbacin ce miki yanzu ta mutu.
Alhamdulillah. Kin san abin da ya rage yanzu?
A'a.
Sai mu jira a kawo ta, idan aka yi zana'idar ta sai mu tafi next. Kin san menene next ɗina?
Sai kin faɗa.
Mai gidan.
Mai gida kuma?
Tabbas kin ga ba uwar ba uban ita yarinyar ba ta sai in dawo kan shi. Kawai tsakanina da ke sai in ci na gode, Allah ya saka da alkhairi. Idan haka ko mu kenan za ki ji ni daga baya.
Yanzu da rana tsaka ki zo gidana ki ce za ki tafi haba da baki kyauta mini ba, ai ya kamata ki tsaya ki ci abincin rana.
Ai da kin bari Allah na.
Aha, wani irin in bari ki shigo a cikin gidana ki tafi a haka? A'a, mu karasa kawai ki ci abinci.
Na Allah ka taimake ni, na gaya maka gaskiya.
Ah, Rabi, wallahi tallahi zan tabbatar muku da cewa aikin ɗan sanda ba na mutumin banza ba ne. Abin da kuka faɗa na batun kisa, na yi rikodin, kuma insha Allahu yanzu zan rubuta wa gwamnati. Kuma sai na tsai da ku a gaban kotu, sai na kai ku kotu. Za su yi muku hukunci daidai da abin da kuka aikata. Zan tabbatar muku da cewa ɗan sanda ba mutumin banza ba ne. Sannan kuma ke na yi tir da saninki, na yi tir da alaƙa da nai da ki. Ban taɓa sanin mutumiyar banza ba ce ki. Allah ya sawaƙe da sanin da nai da. Sajan!
Yes, sir.
Shigo.
Ai da ban gani ba ne, sai yanzu na duba. Zama kika yi?
Wallahi lafiya lau malam. Ka fito?
Na fito. Ya jikin naki?
Wallahi.
To Allah baki lafiya. Allah sauke ki lafiya. Sauke ki lafiya. Wallahi.
Abin fa sai haƙuri. Kun gada kuma gashi nan mu ma haka dai to. Iko. A ki fara yin magana ki ga kamar ne shiru. Wani abu nake tunani ke baki sani ba. Da batun yaro na da ke magana.
A'a, wallahi ba fushi ne ba, na ga mu biyu ne daga ni sai kai a gidan, kuma ina ɗan buƙatar mai ɗan tallafa mun, shi yasa na tambaye ka.
A to ai shi yaron koda yana nan ai babba ne, ba yaro ba ne ƙarami. Eh, kuma koda kin sani na baki labarin shi ba kya tambaye ni shi ba. Eh, sai addu'a, ba a cewa dai komai kawai. Na cikin naki ma addu'a za mu yi, Allah ya sauke ki lafiya kuma Allah ya shirya abin da za a samu. Yi haƙuri. Eh, yi haƙuri. Zan fita waje, me ake so a abin nan?
Malam ke da abin nan da ba za a rasa ba, ka ga jiya ma baka taho min da agwaluman nan ba da nake maka.
Wannan agwaluma
Amma yau dai in ka fita ka taho da ita dan Allah, malam.
Wannan agwaluma na wahalar da ni. Ki ga yanzu ba samu to. Shikenan, Allah da zan samu shi.
To Allah ya taimaka, Allah ya kiyaye.
Allah Eh.
Allah ya kiyaye.
Wai na wuni.
Na gajiya. Lafiya ƙalau. Ban gane ka ba ne ai.
Ni ne yayan Mariya. Mariya ɗan gidan Malam Bawa wacce aka samu matsala da yaron nan naka.
Ab, ab, ab. To, to, to. Yarinya dai mai ciki.
Ita. To abin da yake faruwa baba.
Eh.
Yarinya dai ta haihu. Allah ya sauke ta lafiya, to amma wata 'yan matsala sai dai yaron bai zo da rai ba.
Yawo, to, to, to. Ikon Allah, Allah, sarki.
Yaron bai zo da rai ba, to kuma abin da ma dai yake makasudin abin da yake tafe da ni yanzu.
Ah, banda abokina Umar, wanda Allah ya sa tare muka taso da shi unguwa ɗaya, a menene mu tare muka girma tun muna yara, banda shi da ya zo ya shiga maganan nan, ina ga ban wani wanda zai sa in zo in saurare ku ba. So amma kun ci albarkacin shi kuma ya zo ya shiga cikin magana ya yi magana, kuma Allah ya sa na sauƙaƙa wa kotu binciken da za su yi kan kes ɗinku. Na tabbatar musu da cewa ba ku ne kuka yi wannan laifi ba, mun kai musu waɗanda suka yi wannan laifi. Saboda haka na yi ƙoƙari na taka rawar gani, duk da dai na san aikina ne. Yana da kyau yadda ni ma na taka rawar gani, ni ma a yi ƙoƙari a ce an ɗan yi min wani abu wanda zan ji daɗi, duk da dai na san aikina ne. A ko me ka gani, Malam Umar?
To ku a cikin ku ba mai kuɗi a wajen ku?
Murtala biyu nake da ita, shi ma ya sani. Dan lokacin na nema a sai mun ƙosai ba a sai mun ba.
Har kai ma wannan mai dogon gemun baka da ko sisi?
Ba komai. Ya kawo akawun nan ba ɗinka sai an tura ma 100,000.
To, kai ma ka ce wani abu. Na gode. Sai kuma a ja musu kunne a dinga kiyaye irin matan da za a yi mu'amala da su. Saboda duk su suka kai su ga wannan abu. Allah ya kiyaye. Na gode ƙwarai, na gode Malam Umar.
To, na gode ranka ya daɗe. Allah ya saka da alkhairi. Na ci arziki. Ni ma Allah ya kawo ranar da za a ci nawa arziki.
Duniya kenan fa. Duk irin abubuwan da muka taɓa yi a nan gurin aka yi, an yi shi ya gama. To wallahi in tabbatar maka da wani magana, gaba ɗayanta, gaba ɗayanta, raina ne ya ɓaci da sauransu. Duk irin wannan abin ya faru.
Wannan abu da ka ji na gaya maka tun da na tafi babu wani abu daban, ba wani haske ko ina daga wancan matsalar sai wancan. Ni wannan shine dalilin da yasa na zo dan Allah, dan Allah, dan Allah maganar ta faru baya ayi haƙuri a yafe shi a wuce. Ni wallahi na kinsu, wallahi na ga ta kaina.
To alhamdulillah, tunda ka gyaru kai da kanka zo ka ce eh ga yadda kake so, ai an gama. Allah shi ma albarka, Allah shi taimaka. Ai yadda na yafe maka, Ubangiji Allah ya yafe mu.
Eh, tunda haka zo kare kuma sa'a aka yi da ka same ni ma da rai. Kai ma ka zo da ran. Eh? Ka san a can kurkuku wani lokaci ana ɗaura abuta wanda ya zama ka alheri. Wani kuma a watse gaba ɗaya kuma a jefa ka cikin wani abu gaba ɗaya ka lalace.
To ni dama abu biyu ne ya kawo ni. In zo in gaya maka wani abu da ya faru, kuma dama na ɗan samu sana'ar da nake a birni, in ce maka insha Allah in na koma ka samun albarka, in koma in cika harkokina, insha Allah ma na sake dawo magana aure za a yi.
Alhamdulillah. To haka ake so. Wa zai so na shi lalace? Eh? Wanda zai so na shi lalace. An jima kai wanka gama sai ka je ka gaida malam.
Zan je.
Eh.
A huta lafiya.
Sai ka gyaggyara domin da baka da awaki ne aka sa cikin ɗakin. Sai ka ɗan shashare ka gyara.
Abinda yake faruwa shine, so kin ga tunda na je birni rayuwa ta yi kyau, an kama sana'o'i, na dawo na shirya da abba da sauransu, na samu abubuwa. To abin da ya fi shine duk wanda na san ina da alaƙa da shi na ɓata wa rai ko na ci mutuncinsa ko na tozarta shi, in dawo in roƙe shi shi ma ya gafarta min dan in ga rayuwa ta yi kyau. Wannan shine dalilin da yasa na zo gurinki, saboda na riga na san na ci zarafinki, na tozarta ki. Kuma al'ada ta wannan garin dama shine duk mutumin da ka san yayi abu irin da ya faru irin naki, na san ba lallai ba ne ya samu wanda zai aure shi. Ko kin samu wanda zai aure ki? To kin gani wannan abu ki ɗauke shi ba komai ba, bakin komai ba. Tunda na samu kaina yanzu. Insha Allah in na koma za mu yi magana da shi, sai tura gidanku da innan ki sai ya magana, insha Allah sai da rana aure. Amma don Allah ki yafe mu komai ya wuce. To ina shi yaron fa?
Ai ba a haife shi da rai ba.
Ayya. Babu komai, insha Allah komai zai daidai. Tunda kin yafe miki dan saki fuska mana. Eh mana irin haka dai ai kenan ai yafi ko? As usual, alhamdulillah. Haka ake fata, kin ga ba ma magana rayuwar bakin ciki insha Allah. Ki kwantar da hankalinki, wannan komai ya riga ya wuce. Ɗauka ma kamar bai taɓa faruwa ba. Kuma na miki alƙawarin ni ba zan ci mutunci ko in tozarta ki. Kin yafe? Masha Allah wa shikenan sai ki dan yayye mana irin dan dariyan